Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bayanin da na turo wata magana ce da ta ƙumshi tunatarwa da wa'azantarwa da jan hankali ga al'ummar musulmai game da ni'imar salula ko kuma wayoyi da suke a hannunmu da muke amfani da su a yau da kullum. Babu ko shakku waɗannan wayoyi ni'imomi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya muna a wannan lokacin namu, wanda ita kuma ƙa'idan ni'ima idan Allah ya baka ita, to a gobe ranar tashin ƙiyama sai Allah ya maka hisabi, ya tambaye ka akan wannan ni'imar. Alkhairi ka aikata da ita ko sharri ka aikata. Aya ce a cikin Qur'ani Allah yake cewa thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Sa'annan kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku gobe kiyama game da ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya muku a nan duniya. Da haka wannan salular da ke a hannunmu, gobe kiyama akwai hisabi, Allah zai maka tambaya. Mi kai da ita, me kake saurari a ciki, me kake kallo da abin da ya kama da haka. Shi yasa malamin yake cewa la fa'idata min hatifin, babu wani amfani ga waya wadda la yunshuru tauhid, babu wata fa'ida ga salular da ba ta yada tauhidin Allah. Ma'ana in dai wayarka da kake aiki da ita baka yada kiran mutane zuwa ga abauta ma Allah shi kadai, ibada ta zamanto keɓantatta ce ga Allah, to wannan wayar taka bata da unhwani gare ka. Wala yubayyinu alhaq, sannan babu unhwani gare ka cikin wayar da, cikin salular da baka bayanin gaskiya da ita, baka aiki da ita wajen kiran mutane zuwa ga gaskiya da bayyana musu gaskiya da kiransu zuwa gare ta. Wala yanha an munkar, babu amfani gare ka a cikin wayar da ko salular da baka hani daga abin da yake mummuna da ita. Ma'ana a cikin rubuce-rubucenka ko maganganunka da kake cikin wayarka, in dai baka hana abin da yake bai da kyau, kai umarni da abin da yake mai kyau, to babu fa'ida gare ka cikin wannan wayar. Da haka mala ya ce faghsilu hawatifakum min al-muharramat, ku tsalkake wayoyinku da ke a hannunku daga ababen da suke na haram. Da haka yi wa musulmai, waya ba ta da amfani in ba abu biyu ba. In dai kana da waya kaga ba ta nan ga maka waɗannan ababen guda biyu, to wayar ka sharri ce akan ka, ba mamaki ita ce za ta kai ka wuta. Na ɗaya, amfanin waya shine ka yi aiki da ita a ɓangaren addininka. Kai da kanka ka koyi addini a cikin kafofin sadarwa, bayanan malamai da suke yi da wa'azi da karantarwa da ilmantarwa. Kana da tambaya, ka yi tambaya. Kaga wani malami ya yi wani bayani, ka yaɗa. In kai da kanka malamin ne, ka yi ka yaɗa, karantar da al'umma da jan hankalinsu da sauransu. In kaga wani ya yi kuskure, ka gyara mai. In ka samu wani alheri ko wata fa'ida ko wani hadisi ko wani wa'azi, ka tura ma abokanka, ka tura ma dangi, ka tura ma 'yan uwa, ka tura ma abokan hulɗa. Kaga wani yayi rubutu yayi kuskure ko yayi wata magana yayi kuskure, ka gyara mai kuskuren shi, ka bayyanar mai da gaskiya. Ma'ana ka ci ribar wayar ka ta ɓangaren addini kenan. Unhwanin wayar na biyu shine kai aiki da ita wannan wayar wajen biyan bukatunka na yau da kullum. Kana son ka kira wani, ka kira shi cikin mu'amalolinka da mutane da harkokinka ko business ɗinka ta duniya ko rayuwarka ta duniya. Wannan ababen guda biyu su kaɗai ne unhwanin waya, su kaɗai ne unhwanin salula. In ka kana aiki da ita cikin wani abun da ba wannan ba, to sharri ce a kanka. Wanda yau waɗansu cikin wayoyin nan nasu ba abin da akwai sai kaɗe-kaɗe, sai raye-raye, sai kallace-kallacen ababen da Allah baya so, fina-finan batsa da ababen fasikanci. Wani ma ya cakuɗa ga wa'azi, ga kiɗa, ga wa'azi, ga fina-finan batsa, ga wa'azi, ga bidiyo ko ga hotuna na tsiraici da sauransu. To waɗannan halayyan gobe na tashin kiyama za a yi mutum hisabi a kai. Yanzu mutane akwai wanda suna da gurfuka amma babu abin da suke ciki sai sharri, turan waƙe-waƙe, turan kaɗe-kaɗe da raye-raye, hotunan batsa.
Ko kuma mutum ya rinka aiki da waya wajen hira da matan mutane, hira da 'yan mata, rubuce-rubucen ababen da suke sabo ne da abin da bai kamata ba. To shine da malai gama bayanin sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addinun nasiha, addinin musulunci addini ne mai juna nasiha, addini ne tunatar da juna, wanda wannan hadisi al-Imam Muslim ya ainihin rawaito shi.